Annabi ne fa yake faɗa na faɗi ba. Idan bata bi aure ba, nasabarta da shi, dangantakarta da shi na ɗa na ya da babanta, to dangantaka ba za ta amfane ta ba ranar alkiyama. Ashe kenan daga abin da zai cece ka ranar alkiyama akwai aure a ciki, akwai aure a ciki. Kuma ta kasance mai yi wa mijinta Sayyidina Ali hidima. Ke kuma nan kin zo kin ce a dinga wani ƙato hidima. Sayyidina Ali fa take wa hidima. Ke kuma nan kin zo kin ce ba wa miji hidima ba, wa miji wani ƙato ne. Ki tana fa babarki ta yi babanki hidima fa, za ki faɗi wannan magana a gare ta? Aure fa, aure fa. Allah yana turo mala'ika zuwa duniya saboda batun aure kurum. Ya turo mala'ika ya zo ya nuna annabi hoton na Aisha a koren alharini lokacin da Khadija ta rasu kuma ya auri Sauda binti Zam'a. Aka nuna masa na Aisha a koren alharini na aljanna a mafarki. Mala'ika Jibril ya nuna masa ya ce Allah ya ce ka auri wata. Tana maganar a rashin ganin amfanin aure, ko kuma a ya mace tana yi wa wai ƙato hidima. To shine jama'a suke min tambayoyi a kai cewar menene matsayin wannan irin furce-furce, kuma me ya kamata mutane su mai da kai a kai. To shine nake son ɗan yi tambayi kaɗan akan alfanu ko amfanin aure ga ɗan adam. Amfanin aure ko alfanunsa ga ɗan adam gaba ɗaya. A gaskiya magana da ta fita, magana da aka yi ba a kyauta ba. Kuma wacce ta wannan magana ina kiranta da babban murya da ta zo gidan media, gidan rediyo, gidan talabijin, ta janye waɗannan maganganu nata, ta tuba ga Allah. Yin haka bai zama mata ƙasƙanci ba ko gazawa ba, a'a, sai dai ma ya ƙara mata ɗaukaka. Shi Allah yana son masu tuba. Inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. In dai waɗanda suka tuba, suka tuba tubatun nasuha, Allah yana son masu tuba, Allah kuma yana son masu tsarkake kansu. To da haka idan ta tuba to shikenan, sai kuma darajar ta agun Allah ta ɗaukaka fiye da da, ba wai ta kaskanta ba. Amma idan bata tuba kuma, to kuma a wajen Allah sai kuma darajar ta ta ƙasa. So da haka ina mata nasiha da ta zo ta tuba, ta janye kalamunta, shikenan kuma sai ga Allah ya ɗaukaka darajarta kuma ta ci gaba da al'amuranta na addini. A maganar ta gaskiya guba ce, kuma maganar za ta iya, in an sa ta a Bahar Maliya, wannan magana kaɗai saboda guba za ta iya lalata Bahar Maliya. Kuskure ne ki ce wai ke baki ga amfanin aure ga ɗan adam ba. To da aka ce aure ba shi da amfani ga ɗan adam, to ya za a samu ɗan adam? Kin maganar ai 'ya'yan 'yan uwa ma su iya miki addu'a bayan kin koma ga Allah, ba lalle dan ki haihu ki haifi ai su miki addu'a ba. To ai su 'ya'yan 'yan uwan ta ina suka fito? Su 'ya'yan 'yan uwan ta ina suka fito? Ta aure suka fito. To ta ina za su yi miki addu'a in ba a same su ta auren ba? Ke ma ta ina kika fito? Ta auren kika fito. In ba ki fito ta auren ba, yaushe za ki zo kina yin wannan maganan ma? Kuma ya kamata ki girmama aure, ki jinjina wa iyayenki da suka yi aure kika fita ta jikinsu. Wannan wani abin alfahari ne a gare ki ma, ke yar aure ce. Irin wannan maganganu ba su da amfani. Ai aure tushen ɗan adam ne, aure sila ce ta ɗan adam. Duk wanda kika gani a duniya, mace ko namiji, sila aure ne, kuma tunƙawansa iyayensa. Ko da haka aure abu ne muhimmi. Zan baki misalai da yawa akan irin waɗannan al'amura da suka shafi aure. Tun daga halittar ɗan adam, da Allah ya halicci Annabi Adam alayhi salam a cikin aljanna, me ya faru? An halicci Annabi Adam ne, an halicci Annabi Adam daga taɓo da yumɓu, taɓo ko yumɓu kenan. Allah ya halicce shi. Da Allah ya halicce shi ya busa masa rai, sai Allah ya so ya wato halitta masa Abokiyar zama. Sai aka ɗauko ta daga ƙashin ƙirjinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an halicci mace daga ƙashin ƙirji, wato bankararre, kuma ƙashin ƙirjin irin na sama ɗin nan wanda ya fi bankarewa, daga nan aka halicci mace. Aka halitta masa Nana Hawwa'u daga jikin ƙashin ƙirjinsa wa aka halicce ta. Da aka halicce ta, a ranar da aka halicce Nana Hawwa'u daga jikin Annabi Adam, a ranar Allah ya ɗaura musu aure da Annabi Adam. Saboda muhimmancin aure. Ana halittar ta, Annabi Adam ya waiwaya sai ya ga kyakkyawar balarabe a kusa da shi. Ya miƙa hannu, Allah ya ce a'a, sai ka ba da sadaki. Sai to Allah, me sadaki, me zan bayar? Sai ce ka yi salati ga masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne sadakinka ga ita wacce na halitta ma ta zama abokiyar zamanka. Sai ce Allah, akwai wani mutum da ka halitta kafin ni? Sai Allah ya ce Annabi Adam, a'a, wannan ɗanka ne, zai zo a ƙarshen zamani, wanda duk iso shi kuma ya bi shi, to ni kuma na alƙawari zan gafarta masa, zan zama mai jin kansa. Sai Allah ya koya mai yadda ake salatin. Asalin salatin shine wasu ke cewa goron salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan salatin yayi ya zama sadakinsa, ya auri Nana Hawwa'u a cikin aljanna, Annabi Adam. So da aka kaga da aka halicce shi, al'adar da aka fara nuna masa shine aure, a haɗa shi da abokiyar zamansa, ita cewa Nana Hawwa'u. Ita ko ba a jira sai ta shekara sha kaza ba, 18 ko 16 ko 15 ba, a'a, ran da aka halicce ta, ran aka ɗaura mata aure. Kaga ta yi aure a zero age, zero age, ba ma shekarun. Ta auruwa, ta auri Annabi Adam.
Lokacin ai shekarun ma ba su samu ba.
Imana, zero age. Sannan shi kansa lokacin a tsaye yake. Ta aure shi. To kaga tunda ta aure shi, to shikenan dangantaka fa tsakanin mace da namiji ta fara tun a cikin aljanna, tun a cikin aljanna. Kuma wani abin da zai baka mamaki, shi aure wani abu ne wanda yake keta al'adar shari'a. Yanzu zan baka misali. Da ta aure shi, ai babanta ne, gashi kuma ta zama matarsa. Aure ke da wannan. Daga jikinsa aka fito da ita, amma kuma me, ta zama matarsa. Ka kenan ya ce, sannan kuma matarsa ce a lokaci guda. In ban da aure, wa yake yin wannan? Za ga ya keta al'adar shari'a aure. To haka aure yake, saboda muhimmancinsa. Mutum na farko ma aka bashi mace ya aura bayan ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan Annabi Adam, abin da zai nuna maka ketawar al'adar aure ga shari'an ma, ka dawo gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru a gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ai Annabi ya aure na Aisha ko ya aure na Hafsat alal misali, duk matansa ne. Amma kuma Nana Aisha waye babanta? Sayyidina Ababakar shine baban Nana Aisha. Nana Hafsa waye babanta? Sayyidina Umar bin Al-Khattab shine baban Nana Hafsat. To abin da muke so mu nuna a nan shine, kaga Nana Aisha is Sayyidina Abubakar ce, amma kuma babu Sayyidina Abubakar ce. Saboda mai? Ita ce tana cikin ummahatul mu'minin, tana cikin mata iyayen muminai, ma'ana matan manzon Allah kenan. Annabi ne baban muminai, ma'ana spiritually, ba biologically ba, spiritually Annabi ne baban muminai. To ita mata Annabi ce, saboda haka spiritually ita ma duk wani mumini a duniya babarsa ce. Saboda haka Nana Aisha yar Sayyidina Abubakar ce biologically, spiritually kuma babar Sayyidina Abubakar ce. Kaga ita ma Nana Hafsa spiritually babar Sayyidina Umar ce dan Khattab, Allah ya yarda da shi. Sannan kuma biologically shi kuma shine babanta. To kaga aure a nan ya keta al'adar shari'ar ma, ya sannan kuma uwa. Saboda me? Saboda darajar aure, saboda darajar aure, domin aure ba abin wasa ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira na Fadimatu. Ka san duk duniya da ma lahirar Babu mace mai daraja mai ɗaukaka kamar Nana Fadima, babu. Saboda ita tsoka ce daga tsokar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani yanki ne na tsoka daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da kamanninta na fuska da tafiyarta da maganarta duk irin na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ita ce in za ta tsallaka siraɗi sai duk halitta ta rufe idanta sun sunkuya sannan ta wuce, saboda martaba ta darajarta. Fadimatu Zahra, ka dubi wannan girma nata, ka dubi wannan daraja tata. Annabi ce mata, "I 'yata, idan baki bi aure ba, kin yi wa mijinki hidima." Saboda ta zo gidansa saboda daka da aikan gida, dananta yayi kanta, hannunta yayi jakan huda saboda irin wahala ayyukan gida. To ta ce da babanta Annabi alaihi salatu wasalam, a neman mun baiwa mana dan in samu sauƙin ayyukan gida. Sai ce, "A'a 'yata, yanzu bana baki subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ba ya ishe ki? Ki bi aure, ki hidima ga mijinki." Sai na Ali kenan. Annabi ya ce mata, "Ya 'yata, matuƙar baki bi aure ba, nasaba ta da ke ba za ta yi miki amfani ba ranar alkiyama." Ka ji fa magana Annabi ne fa yake faɗa na faɗi ba. Idan bata bi aure ba, nasabarta da shi, dangantakarta da shi na ɗa na ya da babanta, to dangantaka ba za ta amfane ta ba ranar alkiyama. Ashe kenan daga abin da zai cece ka ranar alkiyama akwai aure a ciki, akwai aure a ciki. Kuma ta kasance mai yi wa mijinta Sayyidina Ali hidima. Ke kuma nan kin zo kin ce a dinga wani ƙato hidima. Sayyidina Ali fa take wa hidima. Ke kuma nan kin zo kin ce ba wa miji hidima ba, wa miji wani ƙato ne. Ki tana fa babanki ta yi babanki hidima fa, za ki faɗi wannan magana a gare ta? Ba daidai ba ne. Kafin magana ku faɗi magana ku ringa tunani. So da ka ta auri Sayyidina Ali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da sadaki, ya kawo sadaki dirhami 480. Da ya ma tambaye Annabi, tambaye sadaki, sai ya ce ai ba shi da kuɗi. Sai ce, "To ina garkuwa da ka samu ganima a Badar?" Shine ya ɗauki garkuwa ya je sayawa da Sayyidina Usman bin Affan. An ce da ƙarshe ma Sayyidina Usman bin Affan dawo masa da garkuwar yayi a dirhami 480. Shine abin da Sayyidina Ali ya bayar sadakin na Fadima. Kuma ka tuna na Fadima fa mala'ika aka turo igaya Annabi, yau Annabi ilhama ya ce a aura wa Sayyidina Ali ta. Aure fa, aure fa. Allah yana turo mala'ika zuwa duniya saboda batun aure kurum. Ya turo mala'ika ya zo ya nuna Annabi hoton na Aisha a koren alharini lokacin da Khadija ta rasu kuma ya auri Sauda binti Zam'a. Aka nuna masa na Aisha a koren alharini na aljanna a mafarki. Mala'ika Jibril ya nuna masa, ya ce Allah ya ce ka auri wannan. Ta santa? Yace eh, ai yar abokina ce. Yace to Allah ya ce ka aure ta. Mala'ika su kutun fa yake ga Annabi a auri na Aisha. Mala'ika su kutun ya zo ya ga Annabi, ya ce a auri, Annabi ya aura wa Fadima Sayyidina Ali. Tana yar shekara 15 da wata 6 ta auri Sayyidina Ali. Kuma Allah ya wa auren albarka, ta haifa masa 'ya'ya kamar haka: Hassan, Hussein, Muhsin, Ummu Kulsum, Zainab. 'Ya'yanta biyar da Sayyidina Ali. Kuma ta rayu gaba ɗaya a duniya shekara 29, ta koma ga Allah.
Ba iya Hassan da Usainu ba ne ba kaɗai.
Ba iya Hassan da Usaini ba ne. Akwai Muhsin, akwai Ummu Kulsum, akwai Zainab. 'Ya'yanta biyar a duniya.